أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi, da cikin yardar Allah, Allah ya ba mu iko mun zo muku da mallaka ta mutum, mace ko kuma namiji. Wannan sirri mace tana iya yi wa namiji, namiji na iya yi wa mace. Wannan sirri yadda ake yin sa, ana rubuta alam na sharaha har zuwa sura ƙafa 11. Amma duk aya ana rubuta sunan wanda ake so. Idan an yi ƙafa 11, to shikenan za a samu ma'ul ijaba, da shi za a wanke wannan rubutu. Idan an wanke shi, akwai wani wato mahaɗi da ake ce masa madarar ƙaishuƙi. Madarar ƙaishuƙi. Akwai turaren ƙaishuƙi, akwai kuma madarar tashi. To da madarar ake haɗawa. Idan an haɗa sai a sha. Ana yin wannan aiki tsawon kwana 11. To insha Allahu, lallai in dai ka yi wa mace wannan, to za ka ga yadda za ta kamu kuma za ta rikice a kanka. Haka idan ita aka yi wa, to lallai mutum tabbas zai rikice a kanta sosai da sosai fiye da yadda ake tunani. Wannan sirri mujarrabi ne insha Allahu ta'ala. Da yawa za ku ga muna kawo sirrika waɗanda suke da mahaɗai, wanda suke da mahaɗi, to ba komai ba ne ya sa haka. Mu duk abin da muka jaraba muka tabbatar abu ne mai inganci, to muna kawo muku shi. Wanda mutum zai iya yi da kanshi ya yi, wanda kuma ba zai iya yi ba zai iya bayarwa a yi masa. Sannan wanda yake da mahaɗi kuma ya kasance inda mutum yake babu mahaɗin, to zai iya bayarwa a saya masa. Insha Allahu, in dai da hanyar da za a iya misali aika masa. Saboda akwai waɗanda suke daga sassa na ƙasashe. Akwai inda babu dama a irin wannan saƙon ya je. Amma kamar mutanen nan Najeriya da su Nijar haka, duka irin waɗannan suna iya zuwa. Insha Allahu. Kuma wannan hatimin shi ma ƙafa 11 ake rubuta shi. Dama gaba ɗaya haka suke. Ita alam na shara ƙafa 11, shi ma kuma hatimin ƙafa 11. Insha Allahu. Ga shi nan a tsakiya an rubuta suna, sunanta. To sunanta za a sa a nan. In kuma mace ce za ta yi wa namiji, sunan shi za ta sa. Haka ake aikin kwana 11. Insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu nasara cikin dukkanin lamuranmu. Alhamdulillah, masha Allah.